Kai dai wallahi kayi asara, an yi wawa. Duk waɗanda ka samu sai ka rinka zuwa kana kawo mana su cikin gida?
Ki dalla ki saurara Allah, wannan kakar mata ta ce, kin gane? No go area ce, kin gane? In baki wasa bai na zuban miki da hakura wallahi tallahi. Dan dai a gaban sirkai na ne wallahi, da kin ga ta'adi wallahi.
Bismillah, shege ka fasa dan halak sai yanka, gwadawa za ka yi.
Lami, a ce ko gurin zama babu?
A ina? Ai ba ki da gurin zama a nan gidan. Ki je gaya min abin da ya kawo ki kuma ki ƙara gaba, maza ki fita ki bar min gida.
Ni kin ganni, na zo ne da lalama, na zo ne in duba ɗakin da za a saka jikata domin mu zo mu yi ma ɗakin fenti, abin da ya kawo ni kenan.
Ahayye, yau nake ganin auren bariki. Au daman gidan mata ne suke zuwa yin fenti?
Ki talla malama ki saurara, in kida mun irin wannan zan kwana a bakin ki wallahi.
Ka daɗe baka kwana a bakin na
A rantse da girman Allah ne kike ga wannan.
Taɓa ni ka gani.
Ke?
Taɓa ni.
Shikenan, ta wuce.
Ka ga Gaddafi, ka rabu da wannan ƙaramin mara kunyan, ka tsaya mu yi magana domin ina da daidai da ita kuma za ta zo gidan nan ta gyara mata zama.
Kin ga su dai gyara juna zama, ke ma kin san babu abin da Lawusa za ta ɗauka a jikin Zubaida.
Ni ba tashin hankali ya kawo ni ba, na zo ne kawai ki nuna min inda za a saka jikata in kama hanya na in tafiya ta.
Amma dai ba dai nan gidan ba. Sai dai ta koma can gidan naki ta zauna, saboda nan gidan ba da inda shegiya ko shege zai zauna a nan gidan.
Ai dama nan gidanki ne? Ai na ɗauka gidan gado ne. To bara ki jin gaya miki, shi ma kan shi Gaddafin ai yana da gado a cikin gidan.
Ha, ni namiji ne namiji ma. Ni da na fi ma mace gado, ai babu wani ma mai gado sai ni wallahi. Ana maganar namiji, wa yake maganar wani mace?
Kai?
Kai kamar ya baban.
Ka san idan na sake magana kai wallahi sai na rotsa maka wannan bokitin. Ba ka da hankali ne?
Gaskiya ɗaci gare ta ai.
Eh?
Ikon Allah. Haka ne. Ye?
Ka tsaya mana. Ka ce kai shege ne.
Salamu alaikum.